Muhimman abubuwan da suka biyo bayan kisan Ummita da ɗan China ya yi. Biyo bayan kisan da wani ɗan China ya yi wa wata matashiya mai suna Ummita, an ci gaba da cece kuce kan lamarin a shafukan sada zumunta. Abubuwa da dama sun fito, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi. Kana ana ta jin labarai, wasu sahihai, wasu jita-jita kan wannan batu. Na san wasu za su ce menene abu mai daɗi a lamarin? Abu mai daɗi a lamarin shine jin da aka yi cewa Ummita ta yi nasarar saka wannan ɗan China ya musulunta. Wanda ko ba komai zai sassauta zargin alaƙar banza suke yi da shi, tunda har ta sa addinin ta a farko, kana ta tuntuɓi malamai kan cijewa da iyayenta suka yi kan ƙin amincewarsu da aurenta. Ko ba komai hakan zai rage zargin da ake jifan mamaciyar da shi. Baya ga haka, wani abu mai daɗi shine jin gwamnatin Kano da ƙungiyoyin 'yan China sun amince a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Ko da kuwa hukuncin kisa ne, gwamna ya amince zai sa hannu a zartar, kamar yadda kwamishinan harkokin addinai na Kano Baba Impossible ya bayyana.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu labarin abubuwan da suka faru. Jiya kun ji ya faɗa a taro cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi a haka ba. A ɗau mataki, ya ba da umarni ga jami'an tsaro na sarari da na ɓoye, an kama mutumin nan, ana tuhumarsa, za a gabatar da shi kotu, abin da kotu ta zartar da hukunci kuma za a yi masa wannan abu. Kaga gwamnatin Kano ta tsaya. Don haka kuma mu yanzu mun taho a madadin gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya ce mu zo mu jajanta wa iyalan wannan yarinya da aka yi wannan rashi. Gashi mun haɗu da manyan iyayenta da 'yan uwanta na jini da kakanninta, mun jajanta kuma mun tabbatar da gwamnatin jihar Kano, mun tabbatar da jama'ar mutanen Kano cewa mai girma gwamna ya yi alkawarin za a bi wannan kes shari'a mataki-mataki har a zo ƙarshe. Mai girma gwamna ya kawo misali da Hanifa, wata yarinya da malaminta ya kashe ta. An ji matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta je kotu, an kama mutumin, an kai shi, an yi shari'a, an yanke mar hukunci. Waɗansu 'yan ƙungiya sun zo sun ɗaukaka masa ƙara, an je a can wajen ɗaukaka ƙaran ma an faɗi, don haka an tabbatar da a kashe. Yanzu gwamna ya ce ana kawo masa bil yau ko gobe, aka kawo masa bil ɗin sa hannu, zai sa hannu a zartar da hukuncin kisa. Don haka wannan ma gwamnatin jihar Kano za ta bi kes ɗin a matakin da za a je a yanke hukunci. In an tsaya a nan shikenan, in ba a tsaya ba gwamnati za ta bi kes ɗin har zuwa inda kes ya tsaya. In aka zartar da hukuncin kisa zai sa hannu maza maza za a zartar da hukunci. Muna tabbatar da mutanen jihar Kano cewa wannan kes ba zai tafi a banza ba.
Abubuwa marasa daɗi kuwa babban shine rashin wannan baiwa Allah da tashin hankalin da aka shiga, inda wasu kuma ke jifanta da kalamai na kwaɗayi, san abin duniya da bin maza da sauransu. Baya ga haka, batun da aka ji daga bakin Daurawa ya dan sassauta wa mamaciyar zargin da ake mata ma. Wasu sun fito sun musanta cewa ba ita ce malamin yayi magana da ita ba, wata ce daban.
Wasu mutane sun fitar da sababbin dalilai bacin da suka ga bidiyon Shekul Islam Malam Daura ya fito jiya. Domin kuwa sun ce Ummita ba ita ta kira Malam ba, wacce ta kira Malam daban da Ummita. Domin kuwa sun ce dan canan da aka yi wa Malam magana akan shi ya musulunta, yana aiki a construction company ne. Sannan shi kuma wannan gwaran kwakwarangon, ya ma sunan shi ni ban sani ba, a kamfanin shaddar atamfofi yake aiki a kantin Kwari. Sunan kamfanin nasu ma BBY Textile Company, yana nan a kusa da Unity Bank a kantin Kwari. Again sun ce wanda malam yake magana akan shi ba shi da takardu, shi kuma Gen Kwarango yana da takardun shi, expire suka ya baya a masa renewal. Kai a wata majiya mai ƙarfi, Gen Kwarangwa yana da mata shekararsa 47, yana da mata shekara 46, yana da 'ya'ya shekara 13, wanda a zahirin gaskiya shi ya kamata a kashe domin ya saba dokar ƙasarsu. Domin kuwa a dokar China ba wai kaɗai hana su auren mata biyu aka yi ba, kai an hana su haifan yara sama da biyu ma, ɗaya ɗaya suke haifa. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce an yi wa shi yan uwan wancan ɗan China magana akan sun yadda zai aure ta, shi ta kuma yan uwanta na Najeriya su ne ba su yadda ba. A ƙarshe dai suka ce wancan wanda ake magana akan shi ya musulunta, ta musuluntar da shi ita waccan, sunanta ma Farida, amma wannan Gen Kwarangon bai musulunta ba. To ko abin da suke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ni dai abin da na fuskanta a labaran duka, Ummit ta yi niyyar auren shi. Ko a cikin interview da aka yi da mahaifiyar Ummit, ta shaida wa duniya da cewa Ummit ta yi niyyar ta aure shi, amma kuma suka hana, suka ce ba ta aure shi ba. Hakan ne yasa ta yin daga wayan shi ba.
Da masu cewa bacin ya biya mata digiri a Uganda sai da ya siya musu gida, ya sama 'yan uwanta aiki maza guda biyu, kaza kaza kaza. Duka wannan dalilan ku ajiye shi a gefe, bai kai muhimmancin ranta da ya ɗauka ba. Yanzu alal misali, matanmu na Hausawa da yawan kuna cin kuɗin samari ku je ku aure su ku ki auren su. So kuna so gaya min idan kun ci kuɗin saurayi ba ku aure shi ba sai zo ya kashe ku, sai a dinga ganin laifin ku saboda kun ci kuɗin shi? Da yawan kuna kan wannan teburin, kada na girgije muku shi. Idan ganin laifin ne ma, ni a ra'ayina gwanda a fi ganin laifin mahaifan, domin al misali da aka ce ya biya mata karatu ya ta tafi Uganda, da izinin suwaye ta tafi Uganda? Ba dai tsone-tsone ko mai ta masa, bai kamata a kashe ta ba. Sannan kuma masu buƙatar ganin takardun ID card ɗin Gyan Kwarango da su ga shekarun shi da kuma sauran abubuwan da aka ambata, su duba story na Instagram, ba zan iya post ɗin shi a nan ba. Justice for Ummita.
Ana cikin haka wata budurwa ta fito tana neman shawara, ita ma fa ta ci kuɗin wani ɗan ƙasar waje kuma ba za ta aure shi ba. Ya za ta yi? Wanda bidiyon ta ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, ana ta bata shawarwari. Wanda wasu na ganin ta yi ne kawai don jan hankali da raha a yi dariya, wasu ko na ganin gaskiya ne.
Jama'a, bacci nake so in yi na kasa. Wani abu ne yake bala'in damuna. Don Allah ku bani shawara. Don Allah ku bani shawara. Soyayya nake yi da wani foreigner, bana so in faɗi sunan ƙasar. Kuma har ga Allah na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi. Abin da ya faru da Ummita ya tsaya min a rai. Yanzu ni ya zan yi don Allah jama'a, ya zan yi? Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wayyo Allah na. Don Allah kar a ɗauki abin nan wasa jama'a. Jama'a, ku bani shawara, ku dubi Allah, ku dubi Annabi. Ni ku faɗa min abin da zan yi jama'a. Ya zan yi?
Ya zo ya yi ta buga ƙofa ba mu buɗe ba. Sai ta ce, "Mama, ki buɗe ƙofa ki ce ya tafi ya baki wuri."
Wannan muryar mahaifiyar marigayiya Ummu Kulsum Sani kenan, wanda saurayinta ɗan ƙasar China ya kashe ta har lahira. Al'amarin ya faru ne a garin Kano a unguwar Jambulo bayan da Ummu Kulsum, wanda aka fi sani da Ummita, ta ƙi sauraron saurayin nata Mr. Jeng Kurang mai shekaru 47. Bincike ya nuna cewa sun shafe shekara guda da ɗan China suna soyayya, daga bisani marigayiya ta nuna aurensu ba mai yiwuwa ba ne. Alhali a ɓangaren ɗan China, bayan shafe lokaci mai tsayi sai Ummita ta auri wani daban wanda ba shi ba, hakan ya harzuƙa shi har hakan ta faru. Mun ji ta bakin mahaifiyar marigayiya wanda ta ce bayan Mr. Jeng ya shafe lokaci yana buga musu ƙofa, ana buɗe masa ya nufi ɗakin Ummita.
A cikin ɗaki kan gado ya danne ta.
To da ya zo da aka ta buga kofan da ya shigo kaka me ya faru? Kawai ya doshi ɗakin nata?
Ya doshi ɗakin ta kawai, ya ɗaga ta kawai ya aza ta kan gado ya ta bugu, sai kawai ya caka mata yuƙa. Sai na dinga neman taimako a waje ina ihu. Wani ya zo ya tsallaka ya buge shi, shine aka fito da shi.
'Yan uwan Ummita su ma sun bayyana mana yadda abin ya wakana.
Sai take ce mama ya kamata ki je mama ki mai magana. Ki ce ki nuna ɓacin ranki kar ya ƙara zuwa miki gida. Ai ba haka ake yi ba, mutum kawai ya shigo gidan mutane haka. Shine sai ta ce to shikenan. Tana zuwa wajen, ban bai ma bi ta kanta ba, tana buɗe ƙofa kawai sai ya irin bangaje ta, sai ya bi ta. To bintan da zai kawai sai ya rufe ƙofa. Yana rufe ƙofan dai a nan ne ya aikata mata wannan abin.
Ni dai na san su tare, amma ba wani jimawa suka yi ba, don ba su wuce irin kusan shekara ɗaya ba haka da haɗuwa. To abin da ya faru, ya so ta sosai saboda yana son ta, amma kuma iyaye sun duba sun ga shi ba jinsinmu ba ne, sannan kuma bai da alaƙar da ya isa ya ce wai zai ce wai dole sai ya aure ta.
Kuma ya yi duk yadda zai ya ga ya aure ta, amma kuma 'yan uwa da abokan arziki duk sun ce bai kamata ba. Saboda bai kamata a matsayin mu na musulmai ba mu je mu auri wani jinsi kuma arne ma, wanda misali a ce bai da ma wani addini, pagan ne.
Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin tare da cewa tuni ɗan China yake hannun hukuma.
Bayan ya je wannan gida, sai suka samu rashin jituwa tsakaninsu, wanda ta nan ne kuma wato ya zaro wuƙa a jikinsa ya caka mata a wuyanta da wasu ɓangarori na jikinta, wanda kuma ta faɗi cikin jini. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China da ya aikata wannan kisan kai da ake zarginsa da shi, an kama shi, yana hannun 'yan sanda.
Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Baya ga haka, wani rubutu yana yawo musamman a kafar Facebook da ke cewa tsohon mijin Ummita ya ce alhakinsa ne ya kama ta, domin a dalilin ɗan China ne ya sake ta, da ba a jima da aurensa ba. Inda aka bayyana mijin ya ce ya sha kama ta ɗan China yana turo mata saƙon kar ta kwana, tana ɗakinsa. Ya kasa haƙuri ya sauwaƙe mata. Shi kuwa ra'ayin Ibrahim ɗan Shagamu a wani bidiyo da ya saki ya bayyana yanzu karuwan gida sun fi na hotel da gidan karuwai yawa, kuma duk yarinyar da ke soyayya da farar fata, musamman wanda ba musulmi ba, to karuwa ce, domin ta san yana da dala da pounds. Zai kashe mata kuɗi, ita kuma za ta biya masa buƙata.
Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, jikan Kundila na Kano. A duk wanda yake buƙatar programs ina, za ka iya duba Facebook ka rubuta Ibrahim Khalil ɗan Shagamu a page. Sannan kuma ina da program shi ma a Facebook mai suna Executive Intelligence Review. Yanzu haka ma muna nan a cikin TikTok, Ibrahim Khalil NSO. Jama'a, mu ƙara shiga taitaninmu, mu ƙara shiga taitayinmu. Wannan yarinyar da aka kashe, har yanzu muna so mu gaya ma iyaye na arewacin Najeriya, zina da 'ya'yanku suke yi a gida da karuwanci da 'ya'yanku suke a gida ta ninka zinar da ake a hotel. Duk karuwan da suke karuwanci da a gidajen hotel da wanda suke kama gida flat, su uku mata su haɗa su da karuwanci, da yawa Hizba ta kore su, an rufe inda suke. To yanzu 'ya'yanku ne na gida suke karuwanci ta hanyar boko. Ka sa 'yarka a digiri, baka aurar da ita ba, sai da aka cinye ta tas ba komai, an aurar da ita a miliyan 7, miliyan 10. Sannan a dinga zuwa Ɗan Fodiyo Islamic Health Center ana neman maganin farji, wai ba ta da ruwa. Kai ka janyo fa. Ta dinga zina a titi. Lecturer ba sa ƙyale 'ya'yanku kyawawa, zina suke da su. Sannan gayu na makaranta dole ta bi su domin ta shana. Ka aure da 'yarka zuwa ga tsarin Annabi Muhammadu. Ka kyautata wa mijin, ka ce masa ka riƙe ta dan Allah. Kuma duk duniya ba a yarda soyayya ka sa condition ba. Shine wannan, ina jin Tina Turner ne ko Tina Charles a cikin su only 1976 ta yi waƙa take cewa, "Give me your unconditional love." Duk duniya soyayya in ka ce ga 'yata amma kakka mun kaza, in kai bana so, wallahi auren zai mutu. A'a, ka kira shi ka ce ji tsoron Allah. Annabi Muhammadu cewa yi akan hadisi na ciniki, idan masu ciniki guda biyu suka haɗu za su yi ciniki, mala'iku suna zuwa su zagaye wurin su buɗe littafi. Idan an halatto Allah, abin da aka yi ciniki albarka za ta shiga. Idan ba a halatto Allah ba, ana cinikin sai duk abin ya watse. Shine muka ce ka ba mijin mota da gida da wani abu. In baka da kuɗin wani abu, sai ya mishi mota ko faranta masa rai, ka bashi makulli ka ce dan Allah ga ta nan, ka riƙe mai ta amana. Boko kuma ban ce ka yi ba dole, in ka ga dama ta yi, in ba ga dama kuma ka ba ta tsari. Abinda fa ake so kada an ku zama karuwa a titi. To yau karuwan gida sannan karuwan hotel. Su Malam Aminu Daura da suke kwamanda na Hizba, su ainihin Ibn Sina, Sheikh Harun Ibn Sina Sani, su ma duk sun kori karuwai, duk gidajen karuwai an kulle. Sai 'ya'yanku suka samu dama ta cewa ai an ce in yi boko, suka dinga karuwanci yadda suke so, kuma sun yi daidai domin kun ki ba kwa ƙauna Allah. Malamai ma ƙarya suke yi. Kowane ma duk malamin da kaga yana son isa da digiri, ba dan Allah yake ba, so yake dan wani malami ya gani a ce yar malam wane ce shek ta yi digiri, shikenan fa ƙaryar. Kuma ka san dan wuta ne kai. Allah ka tsire jinin muka iya mana da iyawarka. Allah ka sa abu ta kan mu aikata alheri. Ku kiyaye jama'a, ku daina barin ayanku suna zina. Idan yarka ba ta zina, sannan ku gane wani abu, duk yarinya take neman bature fa a duniya, a Najeriya, karuwa ce.
In dai tana soyayya da Bature, shi dama ya san ba zai aure ta ba ko zai biya mata buƙata. Ita ma kuma ta san yana da dala da fam, saboda haka za ta bi shi. Allah ka iya mana da iyaka, Allah ka tsare imaninmu. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, dukkan kundila na Kano, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.